To masu kallon mu, barkarmu da dawowa. Mun dan je mun dawo kuma a wannan gaba ce wadda za mu shigo da baƙonmu domin yi mana fashin baki dangane da abin da muka tattauna da kuma sauran bayani. To Yusuf, barkamu da dawowa.
To Salanke, barkamu da dawowa. To masu kallon mu, yanzu kuma gaba ne bayan sharhin jaridu muka shigo da bakonmu wanda za mu tattauna da shi akan wasu a muhimman al'amura. A daidai wannan lokaci wato muna tare ne da wato Imam Ahmad Muhammad Thani a Zaria, wato kuma shine babban limamin masallacin a Maitama Islamic Center da ke nan cikin babban birnin tarayya Abuja. Imam, muna maka barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya.
To barka da kasancewa.
To duba da cewar zaka ga a wato al'umman ƙasa har yanzu suna kokawa akan irin halin matsi da suke ciki. Wasu suna danganta abin da rashin iya shugabanci daga shugabanni, wasu kuma suna kallon wannan wata jarabawa ce da Allah subhanahu ta'ala wato ya aiko da al'umma, wanda ana ganin ko lokacin annabawa irin waɗannan matsaloli wato sun taɓa faruwa. A matsayin ku na malamai, shin yaya al'umma ko kuma musulmi kamata ya kasance a lokacin da ya riski kanshi a cikin wani irin yini na damuwa?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda dan uwa Malam Yusuf yayi tambaya akan halin da ƙasa take ciki, wasu mutane suna ganin shin laifin shugabanni ne, wasu kuma suna gani a'a, ba laifin shugabanni ba ne, abu ne wanda yake faruwa saboda yanayin canjin zamani ko kuma ta jarabta ce da Allah ya yi. So kamar yadda muka sani dai, shi zamani Allah ne yake tafi da zamani. Sannan kuma zamani yakan zo da abubuwa da yawa wanda suke masu daɗi ko kuma wasu abubuwan wanda suke ba masu daɗi ba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce idan zamani ya zo da wasu abubuwa wanda suke marasa daɗi, to kar ku zamto kuna zagin zamani, saboda Allah shine zamani, shine yake juya zamani ya kawo lokaci mai daɗi, sannan ya kawo kuma lokaci wanda yake mai kunci. So kamar yadda kowa ya sani, wannan hali da muke cikin wannan ƙasa, lallai ana hali na kunci saboda abubuwan da suka yi yawa a wannan ƙasa. Ba abu ɗaya ba ne ya faru. Misali, abin da yake damun mutane a ƙasa ba rashin tsaro ba ne kaɗai. Akwai rashin tsaro, akwai yunwa da take damun mutane, akwai talauci da yake damun mutane, akwai abubuwa da yawa da suke damun mutane. Sannan kuma in muka duba cikin Alkur'ani, dama Allah ya ba mu labari. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sai Allah ya ce wa bashiris sabirin. Allah ya ce tabbas za mu jarabce ku da wasu abubuwa da yawa. Daga ciki akwai shay'in min al-ju'i, akwai yunwa. Allah ya ce za mu jarabce ku da yunwa. Za a kasance akwai yunwa a ƙasa. Sannan wa naqsin min al-amwali, za a samu tauyewar dukiya. Kuɗi da kuke juyawa a ƙasa da dukiyoyinku za su karye. Muka duba ya faru a wannan ƙasa. Naira ba ta daraja a wannan ƙasa. Yanzu in mutum ya ɗauki dala ɗaya, tana matsayin naira nawa ne? Naira 1000 da wani abu. To kaga kuɗin mu ya karye.
Warwas.
Warwas ya karye kuɗin mu. Sannan kuma za a yi ta shuke-shuke, ya zamto abin da ake shukawa ga tsadar taki, sannan kuma abin da za a zo a yi harvesting ba za a wani samu riba ba, shi ma ya zamto ba riba a ciki.
Asara ta biyu baya.
Hakan. To kaga Allah ya faɗa man zai jarabce mu da abubuwa da yawa, ga yunwa, na qasim min al-amwali wal anfusi, ga kashe-kashen rayuka. Yanzu in muka duba yanzu rayukan da ake kashewa na mutane suna da yawa. Wasu basu ji basu gani ba, za a zo a kama mutum a sa mai fansa, a sa mai kuɗin da bai taɓa ganin wannan kuɗin ba, a ce sai ya kawo. A bashi wani lokaci wanda in bai kawo wannan kuɗin zuwa wannan lokacin ba, za a ɗauki rayuwar shi. Wani kuma a je a samu wasu ƙauyuka wanda mutane ba su sani ba, ba su ji ba, a je a same su a kashe su. To duk wannan jarabawa ce wadda Allah dama ya bamu labari zai jarabce mu da waɗannan irin abubuwa. Amma sai daga ƙarshe Allah ya ce wa bashiris sabirin. Allah ya ce to ka yi ma masu haƙuri bishara, wanda in musiba ta same su za su yi haƙuri. In sun yi haƙuri, za su mai da al'amuransu ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma ba wai za su yi haƙuri ba ne kawai su kama hannayensu, a'a, za su yi haƙuri. Cikin wannan haƙurin da za su yi, za su zamto suna addu'a, suna roƙon Allah, Allah ya kauda musu wannan halin da suke ciki. Sannan cikin haƙurin da za su yi kuma, za su zamto za su gyara halayensu, su koma su gani shin abubuwan da ya faru da mu, mun yi ma Allah wani sabo ne?
Allah ya jarabce mu da wannan abubuwan, ko muna wasu abubuwa ne wanda yake Allah baya so ya jarabce mu da wannan abubuwan? To duk za su koma su duba wannan.
Na'am, to Allah ya gata ma cikin wannan gaban, shin akwai wasu ɗabi'o'i ne wanda al'umma idan suna yin shi da kullum kan sa Allah ya iya jefa su cikin wata musifa ko
Sosai akwai, Malam Yusuf. Manzon Allah ya faɗa mana, ya ce a duk sadda al'umma ta koma ta lalace, al'umma ba su yin aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce su yi aiki, ba su bin dokokin Allah, suna keta haddi na Ubangiji, ba su bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, isu isu ba su zauna da junansu da amana ba, babu riƙon amana, babu tausayin juna. So Allah zai jarabce su. Manzon Allah ya ce Allah zai jarabce su da shugabanni wanda suke azzalumai. Allah zai jarabce su da shugabanni wanda ba za su tausaya musu ba. Allah zai jarabce su da shugabanni wanda wannan shugabannin zuciyarsu ba wai su tafi su jagoranci al'umma yadda ya kamata ba ne, za su yi ta wasu abubuwa wanda ba su ya kamata su yi ba. Manzon Allah ya ce a wannan lokaci tunda mutane sun lalace, wanda kuma suke mutanen kirki a cikin mutane wanda ba su da yawa za su yi ta addu'a. Manzon Allah ya ce a wannan lokaci Allah ba zai karɓa musu ba. So a duk sadda al'umma ta lalace, al'umma ba ta bin koyarwa, ba ta bin umarni da dokokin Allah, so Allah zai jarabce ta da wasu shugabanni wanda suke wannan shugabannin ba za su yi musu adalci ba. So abin da zai sa wannan adalcin shugabannin ya dawo shine a wannan lokaci idan al'umma sun dawo sun koma ga Allah, suna istighfari, suna tuba zuwa ga Allah, to Allah zai yaye musu wannan. Allah ya haikaito mana labarin Annabi Nuhu, abin da ya faru da shi da mutanen shi. Allah ya ce faqultu, Annabi Nuhu ya ce mutanen shi, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafara Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi. Ubangijinku ya kasance mai karɓan tuba ne, sannan ya kasance mai gafarar zunubai ne. In kun nemi gafarar shi, kun tuba zuwa gare shi, Allah ya ce yursilis sama alaikum midarara. Allah zai saukar muku da ruwa daga sama, ruwa mai yawa, ruwa mai kwarara. Da wannan ruwan da zai sauka, Allah zai bunƙasa arzikinku na noma, Allah zai bunƙasa kogunanku wanda suke masunta da wanda suke aikin cikin ruwa, da duk wani abin da ake samu daga ruwa, Allah zai bunƙasa wannan abin. Wannan shine kaga in mutane sun koma ga Allah, sun tuba zuwa gare shi, so duk wani hali da suke ciki Allah ya yi alkawarin zai yaye masu wannan halin.
Kowa ya je ya bincika nashi halayya.
Shine kowa ya je ya bincika nashi halayya.
Kowa in ya bincika nashi aka yi ƙoƙarin kiyayewa, amana ce za a ɗauka a baka, wani na magana, wani na ungo dan ajiye min, wani sai ga da barin ma wanda ya ka masa wannan amana, wani yana shigowa zai faɗa masa, wani fa kin kaga ya wuce ko yanzu fa shi ya kama ka, kaga daga nan wurin ma amanar ta fara sauka. Wani ma yana iya ɗauka wannan abin da aka ba da ajiye ya ba da ko ya nuna, kaga gaba ɗaya muna sauka daga tsarin da aka ɗora mu akai. To shi yasa mu ma ba ma ganin daidan abin.
Sosai, in muka duba yanzu wannan zaman da muke ciki, amana ta yi karanci. Yanzu ko da sirri ne, sai ka rasa wa za ka je ka faɗa ma sirrinka.
Wa za ka faɗa ba.
Balle amana ta dukiya, ka ɗauki dukiya ka ba mutum ajiya. To in muka duba gaba ɗaya muna cikin amana ne.
Malam Yusuf ya ce, Gaskiya gaskiya.
Ko shugabannin da suke ƙasa, wannan amana ne aka ba su, jagorancin al'umma amana ne. Sun ɗauki amana cewa za su jagoranci al'umma.
To amma Alhaji gata mana, daidai wannan gaba za ka ga musamman shugabannin na siyasa yanzu, sai ka ga kawai shi satan ko kuma wawushe dukin al'umma ya riga ya zama musu wani ado, wanda kuma har yanzu wato yan ƙasa ba sa kallon lokacin da wannan abu wato suke fata akan ya zama to an kautar da wannan ɗabi'an. Kana da wani kira ga shugabanni akan irin wannan mummunan ɗabi'an?
Kamar yadda aka ina da kira akan zan yi ma shugabanni akan wannan abin. Shugabanni su sani cewa Allah ya ɗauki amanar mutane ne ya ba su a hannu. Duk in ya zamto dukiya ta ƙasa daban, sannan dukiya ta shugabanni daban, sannan kuma haƙƙin shugabanni da ake ba su, tun da na san tun daga kan shugaban ƙasa har mabiyan shi gaba ɗaya, har ma'aikata gaba ɗaya, duk ƙanƙantan matsayin ma'aikaci akwai albashin da ake bashi a wata. So wannan shine haƙƙin shi, wannan shine haƙƙin shi, abin da ya kamata ya zauna a kai. So amma duk abin da ya zamto ba haƙƙin mutum ba ne, amma akwai abin da aka yarda ma mutum a matsayin shi na shugaba zai iya amfani da shi. Misali, in ya kasance misali abu ne zai amfani da shi wanda ba zai cutar da al'umma ba, an gane, wanda bai cutar da al'umma ba. So amma duk abin da yake haƙƙi ne na ƙasa, ba haƙƙi ba ne nashi, so duk wanda ya ɗiba wannan ya ɗiban makan shi haƙƙi na al'umma. Sannan kuma Allah ba zai bar shi ba kan wannan abin da ya ɗiba. Wannan amana ce aka ɗauke su aka ɗaura su kan dukiya. An muka duba wanda suka yi shugabanci baya, Tun da kan sahabban manzon Allah hakan tabi'ai da sauransu, adalci suka sa. Mu duba lokacin Umar bin Abdulaziz, sai da kai ga har kura wadda take daji ma in ba ta jin yunwa ba za ta bi dabba uwar ta farauce ta ba, saboda shugaba ya tsaye da adalci. Sannan kuma wannan abin da yake faruwa a wannan ƙasa yana da alaƙa da rashin adalci na shugabanni, saboda ko Bahaushe yana cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Idan shugaba ya zamto mai adalci, ya zamto ya sa doka, shi da kanshi doka ta fara aikin shi, bai karya doka ba, na ƙasa da shi ba za su karya doka ba.
Bai karya dokar nan ba.
Amma idan shugaba ya zanto ya karya doka, so na ƙasa da shi haka za a ta karya doka, haka haka har abin ya zanto can gaba ɗaya ya zo ƙasa. So wannan shine ina kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Sannan kuma wannan mutane da suka zaɓe su, in za mu tuna lokacin zaɓe yadda mutane suke shan wahala, wasu sun ɓata da iyalansu, wasu sun ɓata da abokansu akan ga wanda suke so a zaɓa.
Wasu ma har iyayensu.
Wasu har iyayen sun ɓata da shi, amma sannan a zo a zaɓe ka, ka zo kuma ka ci amanan mutane, ka zo abin da ya kamata a yi musu ba a musu ba. Sani cewa duk wanda yake ya shiga wani hali a wannan ƙasa, ya zamto wannan hali da ya shiga na cutarwa ko hali na kunci ko hali na rasa rayuwar shi ko hali na shiga wata rayuwa mai kunci, ya zamto ya shiga wannan hali ne a dalilin rashin shugabanci wanda ya kamata, a dalilin rashin jagoranci wanda ya kamata, to Allah ba zai bar wannan shugaba ba. Allah ba zai bar wannan shugaba. In kuma muka duba duk shugabannin nan, abin da za su yi, in za su yi tunani su gani lokaci ne. Jiya ba su ba ne a wannan kujera, yau Allah ya ba su wannan kujera, gobe ba su ba ne a wannan kujera. Sannan wannan tafiya da suka ɗauko ta mulki, ba dole ba ne Allah ya ba su iko su kai lokacin da shekarun da aka ɗiba musu za su yi mulki. Sannan in sun kai wannan shekarun, ba dole ba ne su ci gaba. So abin da ya fi kamata shine shugaba ya tsaya ya duba ya gani me zai ma wannan ƙasa, me zai taimaki wannan ƙasa, ƙasa me take buƙata a ciki, al'umman ƙasa me suke buƙata a ciki.
Da al'umman ƙasa.
Yanzu in muka duba kamar yadda aka fara magana rashin tsaro da maganar yunwa, muka duba kusan yanzu ƙasan nan kashin da suke yunwa sun fi wanda ba su yunwa.
Sosai.
Nesa ma ba kusa ba.
Wanda suke cikin tashin hankali sun fi wanda hankalinsu yake kwance. Yanzu in muka duba wani ɓangare na arewacin ƙasar nan, mu duba yanzu jihar Katsina, mu duba jihar Zamfara, mu duba Kebbi, mu duba Sokoto, mu duba jihar Niger. Mu duba yanzu ake gani yawancinsu manoma ne da yawa. Wasunsu da yawa ba sana'ar da suka iya irin noma da kiwo. To amma dabbobin ba za su ajiye a gida ba. Idan ya kai ga wani lokaci mutum ya ajiye dabbobi a gida wanda ake ganin yawansu, hankalin shi ba a kwance ba, hankalin mutan garin ba a kwance ba, saboda sun san a kowane lokaci za a iya zuwa a kwashe wannan dabbobin. Sannan kuma ba wai za a ɗauki dabbobin kaɗai ba ne, a'a, za a nemi rayuwar kuma masu dabbobin, a kashe shi sannan a kwashi dabbobin.
Sai a ɗauka da mai dabba.
Haka.
In muka duba ko manoma ne, wani gonar shi ba za ta iya zuwa mai ba. So wanda yake sana'a shi noma ne, wanda yake sana'a shi kiwo ne, an hana shi noma, an hana shi kiwo, to me zai yi?
An takure shi tsaf.
Me zai yi? Ba abin da zai yi, sai dai ya tsaya cikin wahala, jikkata. Wani in ya je gona Sai su faɗa ta'addanci.
Wasu kuma sai su faɗa ma ga ta'addanci. Saboda komai abin da yake hannunsu an riga da an karɓe gaba ɗaya, suna ganin cewa to komai ya to ma bari mu koma ciki.
Sosai. Sannan kuma ina kira ga shugabanni, wannan abin matsalar da ake ciki, matsala in ta fara faruwa, abin da ya kamata a yi ƙoƙari a sha kanta, a ga me ya haddasa wannan matsala, a yi maganinta.
Aje a yi.
Saboda in aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya, abin zai yi yawa ne. Saboda in muka duba shekarun baya ko watannin baya, matsalar bata kai haka yawa ba. Yanzu ya kai ga har ana kama sarakuna, duk alfarmar sarki a kama sarki.
Duk matsayin sarki.
Duk matsayin shi a kama shi a mai cin mutunci.
'Yan ta'adda su kama shi.
Wanda sarki akalla ya shekarunsa ya sun kai shekara 74, wanda in mahaifin mutum ne a mai wannan cin mutuncin ba zai ji daɗi ba.
Su tozarta shi.
An kawo hoton shi, ga bidiyon shi nan duk jini a jikin shi, yana faɗin cewa a taimaka mai, a bashi gudunmuwa. Ba a yi ba har Allah ya sa wannan mutanen suka yi sanadiyar ɗaukar rayuwar shi. Kun ga wannan abu ne wanda yake taɓa zuciya. Kun ga wannan kuma ya nuna mana cewa nan gaba ma ba ma mu talakawa ba, ba sarakuna ba, ba su shugabannin ba, kowa rayuwar shi za ta shiga cikin fargaba kenan.
har masu madafun iko.
Sannan kuma ita matsala in ta fara a hankali ake kashe, saboda in ta yi nisa, yau da gobe wanda ma ba su fara irin wannan abin ba, su ma yau da gobe za su shiga ne, saboda suna ganin in sun kama, sun samu makamai, sun kama mutane, za a ba su wani kuɗi mai yawa. To kuma musamman yadda ake rashin ayyukan nan, ana wani kunci, to duk wannan yana sa tunanin mutane ya gurɓace. Tun mutum na tunani mai kyau akan ƙasa, yana tunani mai kyau akan rayuwar shi, idan wahala ta yi wahala ya rasa mafita, Sai wani tunanin banza kuma ya zo masa. In tunani bai zo mai da kanshi ba, sai ya haɗu da wasu mutanen banza wanda za su ɗaura shi akan wani hanya wanda take ba hanya ba ce mai kyau. So ina kira ga shugabanni wanda suke da iko, tun daga ƙananan hukumomi, tun daga jihohi, tun daga shugaba na wannan ƙasa, a duba a ga me ya kamata a yi don a dakatar da wannan matsalar ta rashin tsaro, da wannan matsala ta yunwa, da matsala ta rashin aiki da ake wannan da shi a cikin wannan ƙasa.
To Imam, a wannan gaba da wato ka kawo na maganin yunwa, za mu kalli cewar wasu suna danganta wannan halin da ake ciki wato na yunwa ƙasa da rashin iya shugabanci wato a shugabanni. Wasu suna kallon cewar son zuciya ne, kamar yadda ka ji wasu bayanai wato na shugabanni. Amma ita Najeriya Allah ya mata arzikin da yake cewar ba ma 'yan ƙasan ba, wasu daga waje ma za su iya zuwa wato su amfana da shi. Amma sai gashi wato 'yan ƙasa sun riski kansu a cikin wani irin garari na damuwa na abin da kuma ya shafi yunwa. Shin kana kallon 'yan ƙasa su ci gaba da runguma hannu har sai gwamnati ne ta ba su mafita ne da za su ci koshi, ko kana ganin masu arzikinmu da kuma misali makota, in kana dan abin da kafi nawa ne, kana kallon akwai wani nasiha da za ka iya yi domin wato a gudu tare domin a tsira tare, domin ita yunwa da kake gani a duk wanda ta sarƙaƙe shi to ba a magana?
To wannan abu da yake faruwa na yunwa, ba za mu ce kai tsaye rashin iya shugabanci ba ne. Ba za mu ce haka ba, tunda duk wanda yake shugaba, so wani quality aka gani aka zaɓe shi, ana ganin cewa zai iya jagoranta al'umma. So idan ya zamto an ga gazawa ta ɓangaren shi, dama ɗan adam ne. So amma abin da nake so shugabanni sani cewa su zamto masu ɗaukan shawara, su kuma zamto masu neman shawara. A duk sadda wani abu wanda ya shafi jagorancin al'umma ya rikice musu, to su zamto suna neman shawara na wanda suke ko shugabannin baya, ko wanda ake ganin manyan malamai, ko wanda ake ganin a'a manyan dattawa ne na wannan ƙasa, su nemi shawarar su kan ya za a yi wannan matsala take faruwa, a samu mafita cikin wannan matsala.
A samu mafita.
Sannan kuma ba za mu ce su ma al'umma su runguma hannu kawai su jira gwamnati ta zo sai ta kawo musu mafita cikin wannan hali da ake ciki ba. Su ma su tashi, kowa ya tashi ya nemi arziki. Arziki na wurin Ubangiji. Duk wanda ya tashi ya nema daidai gwargwadon da ya nema, Allah zai taimake shi. Allah ya ce duk wanda suka dage a ciki, suka dage wurin neman arziki, suka dage wurin neman shirya, Allah zai shiryar da su, zai ba su arziki. Sannan kuma su ma ina kira ga wanda suke suna da hali ko yaya, shi taimako, in ka taimaki mutum, duk wanda ka taimake shi ka rufa mai asiri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai rufa ma asiri duniya da lahira. Idan ka taimaki wanda ba yi da shi, ka ciyar da shi, saboda manzon Allah an tambaye shi a cikin dukiyoyi da ake ciyarwa wata dukiya ce wadda tafi girman lada. Aka kawo dukiyar jihadi, aka kawo dukiyar taimako, aka kawo dukiyoyi da yawa wanda aka ba da su fi sabilillah, sannan da ƙarshe aka kawo dukiyar wanda ya ci da iyalan shi. Manzon Allah ya ce gaba ɗaya cikin dukiyoyin nan, dukiyar da aka ciyar da iyali ta fi falala da lada har akan dukiyar da aka je yaƙi. To idan misali Allah ya hore maka ka ciyar da iyalanka, ka ɗauki wannan dukiya ta ka ba wasu suka ci da iyalansu, ladar da suka samu mai girma duk yawan ta Allah zai baka wannan ladar ba tare da kuma ya rage masa ladar da suka samu ta ci da iyalansu ba. So kaga duk wanda Allah ya bashi kuɗi fa, duk wanda Allah ya bashi dukiya ta kuɗi, ko Allah ya bashi dama zai taimaki wani, Allah ya bashi aljanna ne bai sani ba ne. Saboda zamanin manzan Allah, talakawa sun zo sun kawo ƙara wurin manzan Allah, sun ce ya manzan Allah, waɗannan masu dukiyan fa, waɗannan masu halin sun tafi da lada mai girma, sun tafi da wata daraja mai girma a wurin Ubangiji.
Sallallahu alaihi wasallam,
Talakawa suka ce suna sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke azumi, suna duk wani aikin alkhairi kamar yadda muke yi. Talakawa suka ce manzan Allah, amma suna sadaka dukiyoyin da Allah ya ba su, mu ba mu da shi, ba za mu iya sadaka ba ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce to ba na faɗa muku wani abu wanda in kuna karantawa ba za ku je ku kamo su a wurin lada, ku kamo su a wurin daraja? Suka ce faɗa mana ya manzan Allah. Manzan Allah ya faɗa musu tasbihi su rinƙa yi, subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim. Sun je suna yi, suna yi, suna wannan tasbihin. Su ma masu kuɗi suka ce a ba za a basu a baya ba, su ma suka fara tasbihin nan. Talakawa kishi ya kama su, a'a ga tasbihi kuna yi, sannan ga ciyarwa kuna duke ku.
ga kuma
Suka koma wurin manzan Allah suka ce ya manzan Allah, wannan mutanen fa abin da ka gaya mana mu je mu rinƙa yi na tasbihi, su ma gashi nan sun ji suna yi fa ya manzan Allah, saboda haka ƙara faɗa mana wani abu. Manzan Allah ya ce to wannan dai tasbihi da suka ji suna yi, sannan da dukiya da suke ciyarwa, so dukiya dai wannan falla ce ta Allah yake ba wanda ya so, saboda haka ba yadda zan yi.
To kun gani, duk wanda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi hanya ce wadda zai samu mene? Zai samu tsira duniya da lahira. So ina jan hankali ga wanda suke suna da hali, ko yaya wanda ya kasance bai da shi a taimake shi. Akwai wanda bai buƙata ka zo ka bashi abinci, wani kawai 100,000 yake buƙata ko ƙasa da haka, yana da experience, zai iya sana'a, yana sana'a shi, jali ne bai da shi. So wani kuma aiki ne ya iya, kawai kayan aikin za a sai mai ya fara wannan aikin ko ya ci gaba da wannan aikin, saboda bai da halin da zai iya siyan wannan kayan aikin da shi.
wanda zai iya riƙe sana'a,
So ina roƙon masu kuɗi da kuma ina ba da shawara, duk wanda Allah ya hore mawa zai iya taimakon na ƙasa da shi, ya taimaki na ƙasa da shi, saboda duk wanda ya yaye ma mumini wata damuwa a wannan duniya, Allah ya yi alkawarin zai yaye masa damuwa duniya da lahira. Sannan Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce muminai yan uwan juna ne. An gane? Yan uwan juna ne, duk abin da ya samu wannan ya samu wannan. In farin ciki ya sami wannan dan uwanka, kai ma farin ciki ya same ka. Idan bakin ciki ya same shi, kai ma bakin ciki ya same ka. So da wannan ina jan hankali ga wanda duk Allah ya ba dama cikin wannan ƙasa, kar mu tsaya mu jira sai shugabanni sun yi. Kuma ina tabbatar mana cikin wannan ƙasa, inda ana taimako yadda Allah ya hore mana wannan ƙasa, Allah ya hore mana arziki wanda yake mai yawa, mai matuƙar yawa arziki Allah ya hore mana. Da ana taimako, mutane da suna taimako, kai zakka ma da mutane suna fitar da zakka yadda Allah ya ce a fitar da zakka, wallahi da ba za a shiga wannan hali ba. So amma duk mun juya kawai kowa san kan shi yake yi, wanda yake da shi sai ya ga a'a, bari ya riƙe dukiyar shi saboda tsoron ciyarwa. Ba ku sani ba kuma manzo Allah ya faɗi cewa duk dukiyar da ake ciyar da ita, ake ba da ita fi sabilillah, ake taimakon wanda ba su da shi, manzo Allah ya ce wannan dukiyar nan, abin da ake badawa fi sabilillah ba zai taɓa tauye wannan dukiyar ba, sai dai ya rinka sa mata albarka. Wanda yake ba da dukiyar shi, zaki ga kamar cewa gona ce wadda koyaushe ake zuba mata taki, ake kuma sa mata ruwa, ƙara yawa take yi.
Tana
tana ƙara haɓaka. Amma dukiya wadda take mutum ya maƙe kayan shi bai badawa, kawai ya maƙe daga shi sai iyalan shi, sai Allah ya ƙi samu wannan dukiya albarka. Daga ƙarshe ko mutum zai mutu ya ba abin da ya tara.
Ƙwarai kuwa.
Ba dole ba ne in mutum bai yi ma kanshi aikin alkhairi ba sadda yake raye, idan ya mutu ba dole ba ne iyalan shi su mai aikin alkhairi, saboda ya sha faruwa a gabana. Na sha gani akwai wanda za a raba gadon su, mahaifinsu bai yi aikin komai na alkhairi ba, a ce su yi haƙuri a mai kaza na alkhairi, a mai waƙafi, su ce ba za su yadda ba. Me yasa bai yi lokacin rayuwar shi ba? Akwai wanda ma rigima ake da su akan za a biya mahaifinsu bashi.
Da ya ci lokacin yana raye,
za a biya mai bashi, suka ƙi yadda a biya mahaifinsu bashi.
Su za a taɓa musu dukiya.
To in muka duba wannan rayuwar, duk abin da zaka tara, duk yawan dukiyar da zaka tara, mutum ya makan shi aikin alkhairi, saboda dole dai akwai ran da zai mutu.
Kai ƙoƙari kai ma kanka.
Sannan kuma in ya mutu, manzo Allah ya faɗi cewa duk ran da ɗan adam ya mutu, ayyukansa komai ya tsaya gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce sai abubuwa guda uku: sadaqatu jariya, sadaka da yayi wadda mutane ke amfana da shi, ya taimaki wani, ya gina bohol, ya gina makarantu, ya gina masana'antu, ya gina masallatai, ya gina inda dai al'umma za su amfana da wannan abun.
Mai gudana. gina masallaci.
So har abada ba zai daina samun ladan wannan abun ba sai ran da wannan abun aikin shi ya tsaya. In ka taimaki wani, ka san abin da shi ma wanda zai taimaka, duk wanda ka taimaka har abada kana da ladan shi. In ya taimaki wani, sanadiyar taimakon da ka mai, wannan ladar tana nan a wurinka. Duk waɗanda ya taimaka a sanadiyar wannan taimakon da ya, ko da mutum nawa ne, kana da wannan ladan nan. So amma yawancin mutanen mu ba a yi. Sannan sai kuma yaro da mutum ya bari ya mutu yana masa addu'a. An gane? So sai aiki na ƙwarai wanda in mutum ya yi ma kansa. So in mutum bai yi ma kanshi wannan ba, so me zai je gani rana a gaban Allah? Mutum zai zo ya tara dukiya mai yawa, ya bar yara su ta faɗa a kai.
Allah ya sa mu dace.
Ya tara abin da shi ba zai iya cinye wannan dukiyar ba, yaran shi ba za su iya cinyewa ba, jikokin shi ba za su iya cinyewa. Sai ka rasa hankalin mutanen mu ina yake zuwa ma, ina yake zuwa. Kuma muna ganin ana mutuwan nan fa, kowa dole ya san zai mutu, ko mutum kowane addini Shine kuma koyaushe za ta iya zuwa ma mutum.
Ko a shirye ko ba a shirye ba.
Sannan kuma kan abin da mutum ya mutu na alkhairi akan shi zai je ya gani. Ran da aka ce ya mutu, gaba ɗaya fayil ɗin shi an rufe wannan folder, ba abin da zai ƙara shiga na lada ko na zunubi, sai dai aikin alkhairi da mutum ya yi.
To Imam, muna godiya.
Allah ba mu ikon kwatantawa.
Yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo shirin namu zai dora. Za kuma wato masu kallon mu, kuna da sashen Hausa na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja a cikin wannan shirin na Afirka Gari ya Waye, a yayin da muka shiga zagaye na biyu, wato na sharhin jaridu. Mun kawo muku sharhi, sannan kuma muka shigo da bako. Wannan ko bakon namu, wato muna tare da Imam wato Ahmad Muhammad Thani Zaria, wanda ɗaya daga cikin manyan limamai da ke wato mai ita ma Islamic Center da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe muku layi domin ku kira, wato tambaya da kuma ƙarin bayani akan tattauna da kuma nasihan.
Wato da malam ya mana, a dakace mu.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dawo kuma a zagaye ta ƙarshe, a gabar da zamu ba ku masu kallon mu dama domin ku kira mu ji ra'ayoyinku, ba ra'ayin wato tashar Kaftan ba. Da fata in za a kira za a dan daidaita saboda saura masu samu dama faɗin tofa albarkacin bakin su. To malamai, barkamu da dawowa.
To Salanke, a barkamu da dawowa. To masu kallon mu, yanzu haka a gaban akwatunan talabijin ɗinku ga namban wani za ku kira a yanzu haka kuma wato ga mai kira na farko. Da wa muke tare?
Yusuf Lokoro tare da abokin aiki da babban bako na muku barka da safiya.
To barka da wannan lokaci, Abubakar Dan Hausa.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa ne, jihar da Gora.
Na'am.
Barka dai.
Malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ka yi bakin ƙoƙari domin Allah kafin malamai 'yan siyasa, don ba za su ji daɗin irin abin da ake faɗa ba, don ka faɗi saboda Allah. Su kuma jinga ce ake da su, a baka rabi, daga baya ka dawo ka an sharbi, kaga dole ka tsaya ga inda aka aje ka. To alhamdulillah malam, akwai wani abu guda da ni ban sani ba, nake so ka sanar da ni. Akwai menene laifin al'umma da ya kamata su gyara akan shugabanni? Ina ganin talaka duk yadda yake so, idan shugaba ya ce kaza za a yi, dole haka shi za a yi, bai da zaɓi. Mu duba baya, an zo da allurar polio, duk ƙasar gaba babu ma wadda ta yi itin ne allurar nan sai kan jihar Kano. Amma a ƙarshe da gwamnati ta ce sai an yi, jihar Kano sai ta bari aka yi allurar polio nan. Kaga ashe talaka bai da zaɓi sai abin da gwamnati ta ce ko shi wane ne. Sannan maganar yunwa da ka kawo mana, ina so ka sani, wallahi ga yunwa gwamnati ce ta samu ga yunwa, saboda ka faɗi jihohi kamar guda biyar, kuma ka sani mutanen gana so su yi noma, babu damar su je su yi noma. Ka sani yanzu ana labarin cewa an kashe mutum goma sha nawa ne a jihar Neja, 13. Su waɗanda aka faɗi kenan a Mariga Local Government. Yanzu a shekaran jiya ranar Litinin abinda aka kashe mutum shida a gona. Kaga su ba su cikin tsarin ma a faɗi ni kafin wasu ma da ban sani ba. Shin yaya talaka ba zai zauna da yunwa ba, tunda kana gudun in ka je rayuwarka kuma ga ka dawo dole rayuwarka ta zauna cikin kunci? Kaga ka san kuma laifin shugabanni ne wannan, tunda kare dukiya al'umma da rayuwarsa ya ta'allaka a gwamnati, amma ba su yi. To kaga laifi nasu ne, menene laifin talaka a ciki? Sai tafiya da shugaban kasa zai yi a China, muna mashi fata alkhairi, Ubangiji Allah ya kai shi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Amma muna fata Ubangiji Allah ya sa jirgin da ya je da shi, Ubangiji Allah sa China ta anshe shi.
To.
Saboda malam, ka yi magana cewa kai ka san da wani abu da ya faru, tunda mu an ce mu ɗan Najeriya ne, ai bai kamata a ce sun ban mu da bashi.
To Abubakar Ɗan Hausa, muna ganin sai ka ƙara kira, wato mun sami wato matsalan
To aka tsare in jirgi aka karɓe kuma ta ina shugaban zai da tsaya a can kenan?
Mun sami matsalan wato abin da ya shafi network. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba, bara mu ji ko Abubakar Ɗan Hausa ne. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa da wa muke tare?
Allah ya taimaki Lakoro, da fatan kun tashi lafiya.
To Adebayo, barka da safiya.
Alhamdulillah, Hajja, yana maku fatan alkhairi da su da babban bakon ku.
Na'am, duk suna amsawa.
Godiya, muna godiya.
Alhamdulillah, kamar yadda babban bakon ku lalle ya jawabi hakan take, babu wani abu da za a canza daga maganganun da yayi.
Eh, da wa muke magana?
Magana ce haka take, akan gaskiya take, musamman ta harkar tsaron nan, Lakoro. Idan ka duba lokacin da aka gudanar da zaɓe, Lakoro, don muna gidajenmu, muna ƙauyukan mu aka gudanar da wannan zaɓe. Kuma cikin ƙauyukan mu kusan za a ce maka wato wannan shi ne nan ne depot na 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. Amma mun ga yadda an ka gudanar da zaɓe, Lakoro, an Ba inda za ka ji motsin wa'annan 'yan ta'adda. Saboda ni, saboda 'yan siyasan nan sun san duk hanyoyin da sun kabi sun ka saita da 'yan ta'addan nan domin su bari a zaɓe su, maradun su cika. An kai sati ɗaya ba inda za ka je 'yan ta'adda a kawan nan ƙananan hukumomi namu. Amma tun da zaɓen nan ya wuce aka ci gaba da abubuwan nan, ana kashe al'umma, ana sace su, ana ƙwace kuɗaɗen su. 'Yan siyasan nan da yake ba tsoron Allah ba ne a gaban su, ba su tsaya suka nuna cewa ba to lalle tun da muna iya tsayar da ta'addanci a yi zaɓe, to lalle ya kamata lalle mu tsayar da ta'addancin nan gaba ɗaya. Hanyoyin da mun ka bi an ka yi zaɓe, mu bi hanyoyin nan mu samar da al'umma zaman lafiya a arewacin Najeriya. Domin in ba a yi zaɓen ba, in ba al'umman nan ba, yanda za a yi mai shugabanci. To kaga da koro shi yasa muke zargin cewa duk abin da ake yi na ta'addanci a ƙasar nan, shugabanninmu suna sane kuma sun san hanyoyin da za a bi a samar da zaman lafiya, amma ba za su bi ba. Saboda mi? Saboda bukatunsu ba za su biya ba. Na ɗaya dai, an samar da zaman lafiya, to talaka kaga ba yanda za a yi a ce wato ya yi sha'awar zuwa wurin ta'addanci, saboda yana da sana'ar da zai yi. Sannan in an ilmantar da shi, an san yana da ilimi, wani ba zai ruɗe shi ba wurin zuwa ta'addanci. Dukkan wa'anga hanyoyi wallahi 'yan siyasa sun san da su, amma ba sa yi dan saboda muradun da na siyasa. To kiran da muke musu, su ji tsoron Allah. Duk yadda ka kai a siyasa, ka kai a mulki, wata rana za ka zama tarihi, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan amana da ya baka. Don haka in sun ji tsoron Allah, sun yi abin da ya dace, to mutum zai tsira daga tambayoyin da Allah subhanahu ta'ala zai masa, wanda zai ba da amsa ko kuma ya rasa amsarsa. Wannan shine gudunmawa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Mazanin Gudu.
To muna godiya Suleiman Adebayo da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare? Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Sunana Sa'idu Sakam daga Jos.
To Malam Sa'idu daga Jos, barka da wannan lokaci.
To yana muku fatan alheri tare da babban bako.
Na mu kai ma muna maka fatan alkhairi.
Wato abin da nake so in yi tsokaci a kai, babban misali ne guda ɗaya. Wanda da alama shugabannin nan namu da gangan suke bari harkar tsaron nan tana rikirkicewa. Babban misali shine lokacin da aka yi yunkurin zanga-zanga. A ina jihohi, kusan mafi yawan jihohin arewa nan an kulle su, kuma kowa ya kasa fita gida. Tare da mutanen da suke cikin wannan jihohin sun fi mutanen da suke jeji suna addaba miliyoyin mutane a arewacin Najeriya. Wannan shine tsokacin koro. Ubangiji Allah ya taimake ku ya girmamar da wannan tasha ta faɗaɗa a ji ta kamar manyan tashoshin.
Amin, muna godiya Malam Sa'id daga Jos. Huta lafiya. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da wa muke tare?
To koro babban bako, Hajiya, barkanku da wannan lokaci.
To barka da wannan lokaci.
Ni kuma sunana Usman Abdu daga Kano.
To Malam Usman daga Kano, barka da shigowa.
Barka da kasancewa.
Da farko dai ni abin da zan ce, babban bako, a fahimta ta ko kuma a nawa hasashen da nake a kullum ina faɗe kuma ina ƙara faɗe. Taɓarɓarewa al'amura a Najeriya, babban jagoran talaka ne. Idan har da talaka zai san kansa ya kuma kiyaye kwaɗayi da son zuciya, ina mai tabbatar maka duk shugaban nan za su shakkar talaka. Na farko, kamar Hajiya na tana magana cewar abubuwan da suke haddasa 'yan ta'addan nan, wani lokacin su ta'addanci an ƙwace dukiyarsu ga baki ɗaya, wannan takan sa su ji a zuciyarsu ba su da wani abu illa su shiga ta'addanci. Mutane da yawa suna da wannan ra'ayin cewar ai dukiyarsu aka ƙwace musu ta hasala su suka shiga wancan abin da suke yi. Wannan ba hujja ba ce, magana ta gaskiya. Ko addini ko ba zai karɓi wannan hujjar ba. Don ka samu kaddara ko kuma wani ya ƙwace maka dukiya, ka ce ka shiga cin mutuncin wadda bai ji ba zai gani ba, baka da hujja. Wadda maka idan har ma ba za ka iya haƙuri ba, shi za ka je karama a kansa. To amma wadda yi maka ka kira ma a kansa, ka zo ka samu bayan Allah wadda babu ruwansu a cikin al'amarin nan.
Ba su je ba su gani ba.
Ka su a bala'i na babu gara babu dalili. Wadda wannan ina ganin da a ce talakawa su kuma za su fata su kare kansu, ina mai tabbatar maka wallahi mutanen nan babu abin su nawa ne mutanen yan ta'addan nan ne, ba su fi kaso 1 a cikin 10 ba. Dan me mutum haka kawai wasu ɗan tsirayi za su zo su same ka a cikin garin ka, a
Cikin gidanka wadda kuma shahada kai, idan ka tsaya ka kare mutuncin iyalanka, su kashe kan sai ne wancan gobe su yi wancan gobe, wancan gobe. Ku taru ku ce ba ku yadda ba, ku ɗauki hukunci, ku kare kanku, wallahi tallahi za su shakka ku. To amma abu ya zo kawai ya zama na kawai talaka ko kuma al'umma ta zama ci ma zaune kawai a gabanka, a zo a kama mutum a harbe shi, ka shiga gida ka kwanta, gobe kai ma za a zo a kamo ka a harbe ka. Ina da misali wadda na ga inda talaka shi ina da hankali, shi ma zai kiyaye, shi ma zai samu gudunmawa daga ɓangarensa. Misali, ina ganin gidaje yanzu na masu hali a jihar Kano, misali, ni ba da misali da jihata. In ka shiga unguwanni na masu hali, za ka ga layi guda sun ɗiba sun yi gate, an sa gate an rufe. Wallahi ina gaya maka, duk bala'in yan iskan yaran na ba sa shiga unguwanni, saboda sun ɗauki makamansu da daddare suna jin motsi a gidan wani, za ka ji harbin bindiga ko ina. Saboda kaka sun kare kansu, tunda sun san gwamnati za ta ba su tsaro ba, sun kare kansu. To amma abin takaici yanzu idan ka zo unguwannin talakawa a jihar Kano, su suke cin kansu da kansu, su suke yin masifa. Kullum ana tsallaka gidajen mutane a unguwar talaka, talaka dan iska ya tsallaka gidan dan iska haka kawai, babu gaira babu dalili. Kai ka san mutumin da ka tsallaka gidansa, shi ma ina fama da talaucin da kake fama da shi, akan me za ka tsallaka gidansa? Saboda a ce da haɗin kan su sun kare kansu, ba za ku shiga area su ba. Ko ne ana kuma ku taron dangi ku kare kanku, kuma ai shakkar ku a neme ku, kuma ku ba da gudunmawa. Ni kullum ina ɗora laifi ga talaka, kuma in har talaka bai fahimci kansa ba, zai ci gaba da
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, Malam Usman daga Kano. Wato ina ganin na'ura ne wato a yayi tutsu a daidai wannan lokaci. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba.
Hello?
Eh, muna tare da kai. Ka kashe akwatin talabijin ɗinka.
Ni ba gungu ne daga Nasarawa ce.
Na'am, to.
Na wannan farin ciki wannan. Hello?
Muna jin ka.
Muna jin ka. Ka rage karan akwatin talabijin ɗinka, karan yana shigo mana.
Ina farin ciki da wannan program na kunan ne.
Ka kashe akwatin talabijin ɗinka. To bisa ga dukkanin alamu wannan ba shi.
Ina farin ciki da wannan program nan sosai gaskiya.
To.
Masha Allah.
Babban addu'a na shine. Hello?
Muna jin ka.
Je ka. Muna jin ka.
Babban addu'a na shine manyan arewa gaskiya su so tausaya ma talakawa. Manyan arewa su tausaya ma talakawa game da wannan hukuncin naka shiga nan. Saboda gaba ɗaya wayannan hukuncin aka shiga nan kan arewa sun fi tsananin shiga wannan hukuncin. Ya kamata manyan arewa su zo na su yi magana ga wannan mulki, gaskiya a san gyaran zai.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Muna godiya.
Babban magana ke.
To mun gode.
San jima.
To yanzu ga wani mai kira na gaba. Masu kallon mu, muna ƙara kira gare ku da Allah, duk wanda zai kira ya tabbatar da cewa ya rage ƙaran akwatin level ɗin shi ko kuma ya kashe, saboda a kin yin hakan wato kamar saba ma wato dokar aikin mu ne. A lokacin da muke magana mutum maganar nashi na dawowa. Duk wanda ya karya wannan doka, muna ganin za mu kashe wato layin mutum. Da fatan za a kiyaye. Yanzu haka ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna tare da Hajiya Salamatu daga Katsina.
To Malama Hajiya Salamatu daga Katsina, barka da wannan lokaci.
Barka ka je, na ji abubuwan da farko kama a ɗauke mana wuta.
Na'am.
Amma yanzu ban san takamaimai abin da ake magana a kai ba.
Na'am, to yanzu haka dai bakonmu muna tare ne da Imam Ahmad Muhammad Thani, ɗaya daga cikin limamai na masallacin da ke nan Abuja. Ya yi mana nasiha ne akan wato tausayawan shugabanni ga talakawa wajen taimaka musu daga halin da ake ciki na abin da ya shafi abin da ake kira da yunwa, da kuma su ma talakan su riƙa taimakon junansu ga waɗanda suka fi su ƙarfi.
To, ne abin da muke lokaci kenan shekara da shekaru. Kusan shekara 9 zuwa 10. Kullum abin da muke magana a kan shi kenan. Za ka yi takadiri da wasu ƙasashen ma in ka diba su ba ma yawanci musulman ma 'yan kaɗan ne. Ka gane ko? Amma ba su ɗanɗana azaba ba kamar yadda 'yan Najeriya ke ɗanɗana azabar su. Kuma maganar gwamnati da take cewa da ake cewa sojoji sun ce ba su ansan mulki.
To Allah shi zai sauya mana mulki, ba duk wani bai isa ya mamu ba, saboda tun yaushe ake magana tsaro, ba tsaro, sai dai a kashe mutum. Ba ma nan Katsina da abin ya dawo ba girma ba arziki, a zo a sace ka a kashe ka, banda akubar da muke sha ta yunwa. Don Allah don Annabi, wace irin gwamnati ce wadda ba ta iya tausaya ma mutane? Ko da laihin talakawa ko da laihin al'umma, gwamnati ta tausaya ma mutane mana. Shi ya sanya suke cewa dama ba za su anshi mulki ba sojoji. To su ban mu duk abin da Allah ya yi mai kyau ne. Su ban mu yunwa ta kashe, bandit su kashe, ga nan dai cikin abubuwa iri-iri. Ni abin da nake takadiri kenan, wasu ma ƙasashen ba su da musulunci kamar Najeriya, amma ba su cikin akubar gwamnatin su, ba ta sa su cikin akubar da 'yan Najeriya gwamnatin Najeriya ta sa su ba. Kuma ai za su dawo, za mu dawo 2027 insha Allah. Za su girbi abin da suka shifka su wa'annan shugabannin, da shugaban kasa da 'yan majalisar su duka. Ai sai 'yan majalisa sun ma yadda za a kama mu dokoki na akuba, ba mu damuwa. Ai kamar gobe ne sojojin, ai akwai ba ni zai hana su riƙa shiga daji. Mu tabbatar da sai shiga daji suna yakan wa'annan 'yan bindiga. Turji ya fito ya iskancin da ya ga dama, gwamnati ba abin da take ce mai. Ba kowa wai sun mai da mutane jahilai 'yan Najeriya. Wannan wani irin dakikanci ne? Ai su suna kallon mu dakikai, mu kuma su dakikai ne.
To malama Salamatu, muna godiya saboda ba lokaci.
Ga sunan can Abuja kwance, ba ruwansu, a kashe wanda ake so. In kaga dama ko ma ya mu kashe wanda muke so, ba wani mataki da ake ɗauka. Mutane nawa aka kashe? Me aka yi? Ba duk da aka yi yana kamo da wata Allah mu koma masallatai mu yi ta roƙon Allah, Allah ya hishe mu daga wannan abubuwa da ake Huta lafiya.
Amin. Muna godiya, muna godiya. Muna godiya. Yanzu kuma Ga kira na ƙarshe, daga shi mun ɗauka za mu koma da abin magana zuwa ga malam, sannan mu karkare tabarman shirin.
To madalla.
Da muke tare, kai ne mai kira na ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah. Kaɗan daga murya.
Inda ƙoƙari, barka da ƙoƙari.
Eh, barka da lokaci. Kaɗan daga muryanka.
Muna godiya daga wannan program naku, muna jin daɗin ta wallahi.
Na'am.
Gaskiya ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka alkhairi. Da ke yanzu na kawo muku yanzu ke jin abin da ake.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da ma Awal dan hayin dan mani, Kaduna State.
To hayin dan mani, hayar gasa kenan.
Hayin dan mani, hayar gasa.
Eh na'am, to muna godiya.
Ina muku fatan.
To a huta lafiya. To Allah shiga wata malam, kaji muka dawo gare kaji kiraye kirayen da wato al'umma duka dai suka yi, kowa ya faɗi a ra'ayinsa. Tambaya kuma na ƙarshe nake so zan maka, a wato in ka ji ana magana kan malami, wato ana magana ne wanda yake hawa kujera, wato wanda yake isar da mai Allah ya ce, mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan kuma mai magabata suka ce na ƙwarai. Amma sai ka ga a wannan lokaci yanzu har akan iya kallon wasu malamai a ce musu 'yan social media, wanda za ka ga wannan kawai ya kafa waya yana tsinimawa ne duk wani abu da Alkur'ani ya yi hani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani, sai ka ji malamin nan da ke kiran kanshi malami ya ɗauko yana jefa ma dan uwan shi malami. Irin waɗannan malamai, kana da wani kira ko nasiha da za ka yi?
Na'am. So abin da aka sani dai, shi malami uba ne ga kowa, sannan kuma malami yakan zama madubin al'umma. So a duk sadda malami ya koma yana zagin dan uwan shi malami, ko kuma yana aibanta shi, ko kuma ya hau mumbari yana faɗin abubuwan da ba shi Allah ya ce a yi ba, so wannan ya ci amana ilimi, Allah kuma ba zai bar shi ba. So kiran da zan yi shine ga 'yan uwa na almajirai da kuma malaman mu gaba ɗaya, shine mu kanmu mu tsaya mu gyara abin da yake tsakanin mu. Malamai mu haɗa kanmu. Akwai abin da nake faɗi cikin wannan ƙasa, na ce inda yau gaba ɗaya malamanmu da mu almajiran gaba ɗaya za a haɗa kai, malaman ɓangaren kowane aƙida, abin da ya shafi duk wata aƙida ta ɓangaren ta Najeriya nan, a haɗa kai, abin da ya shafi Izala, ɗariƙa, duk wata aƙida da ake da shi, gaba ɗaya malamai su haɗa kansu, to ko zaɓen shugaba sai wanda suka so ya shugabanci wannan ƙasa, saboda malaman mu suna da matuƙar wannan tasiri a cikin al'ummar nan. Yawanci abin da suka faɗa shi da shi al'umma suke wannan suke magana akai. So in malamai suka haɗa kansu, aka samu haɗin kai wurin malamai, wannan bai cin duniyar wancan, wannan bai warware abin da wancan ya ce, in dai ba kuskure ba, aka samu haɗin kai da jituwa tsakanin malamai, insha Allah ko wannan matsalolin ma za a sanya za a samu sauƙin su. In muka duba abubuwan da yake faruwa.
Mu duba abin da ya faru da Nijar. Malaman nan da suka haɗa kansu, wani ɓangare daga ciki suka haɗa kansu duka malaman. In ka kalli bidiyon da ya faru lokacin, sai ka ce ba wani abu tsakanin su. Gaba ɗaya sun haɗa kansu gaba ɗaya kawai saboda mene? Ga matsalar da take faruwa, kawai a haɗa kai gaba ɗaya, saboda ruwan in ya zo gaba ɗaya zai ci kowa ne, ba zai ware a wancan aƙida shi daban ba, wancan malami kaza ne, wancan, kowa zai haɗa ya ci. To in aka haɗa kai, insha Allahu za a samu mafita wannan. Sannan kuma cikin uwa wanda suka yi kira, akwai wanda ya magana cewa to me laifin talakawa? Talaka bai da wani laifi, an gane, talaka bai da wani laifi da za a ce ga laifin talaka. Amma shawarar da zan ba talakawa shine shawara guda biyu manya. Na farko dai, abin da ya kamata talaka ya yi shine ya koma ya roki Allah maɗaukakin sarki, saboda wannan mulkin Allah ne ya ɗauka ya ba su. Idan kuma muka koma maka roki Allah maɗaukakin sarki, Allah yana da ikon, shi ya ba su mulkin, a koyaushe yana da iko in ya so ya gyara halayensu zama mutanen kirki. Wanda suke wannan kisan, in Allah ya so lokaci ɗaya zai iya gyara halayensu su zama mutanen kirki. Allah ya sani cikin ilimin shi na gaibu, in ba za su zama mutanen kirki ba Allah ya sani. In muka roƙi Allah, Allah yana da iko rayukansu gaba ɗaya, da shugabannin nan, da wannan masu wannan kashe-kashen, da duk wasu wanda suke da hannu cikin wannan ƙasa na shan wahala ko shiga wani hali da al'umma suka yi, rayukansu na hannun Allah fa. Idan Allah ya so, cikin minti ɗaya, ƙasa da minti ɗaya, zai kama rayukansu gaba ɗaya, ya ɗauki rayukansu, ya kawo kuma wanda suke za su taimaki al'umma. So abin da zan ba talaka shawara shine mu koma mu dage da addu'a. In muka duba mulkin baya, wani abu ya faru a makamancin wannan.
To malam, Ba lokaci, sai dai kuma mu tara wani lokaci.
Ba komai.
Insha Allah karim. To malam, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu, da fatan kuma ya za a koma gida lafiya.
Insha Allah.
Da fatan kuma nan ga mun ƙara ƙwanƙwasa ƙofa, za a ƙara ba mu dama yadda malam ya ɗan sha wahala kafin ya ƙara.
Insha Allah.
To muna godiya malam, huta lafiya.
Amin, insha Allah.
To na ganin Salanke, sai ki mu sallama da masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
To masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu gabatar muku da shi kenan a wannan shiri ta Laraba ta ba ranar samu. Sai idan Allah ya sake sada mu da ku a gobe kuma daga misalin ƙarfe 8 zuwa daidai wannan lokaci, a lokacin za ku sake jin sabon wannan shiri. Godiya ta musamman ga dan uwa abokin aiki kuma da hukumar gidan talabijin na Kaftan suka ba mu dama don gabatar da wannan shiri, da kuma malam da ya tattaki ya iso domin kara mana haske. Nazifa Idris Salanke tare da Yusuf Lukoro muke muku salman fata alkhairi da fatan za ku zama lafiya, sai an jima.
Malam, barka.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa.